Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa. Yan uwa musulmi, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake yin baiwa ga bayan shi da lokuta waɗanda suke masu albarka, lokuta waɗanda suke masu falala, lokuta waɗanda suke wato masu alfarma. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana kawo mana wannan lokutan ne saboda tausayi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba dan komai ba saboda su yi ƙoƙari su samar ma kansu da ganima, su samar ma kansu wato da falala ta Allah tabaraka wa ta'ala, kowa dai ya samu tsira gwargwadon hali. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala dan ya yi mu gafara yake kawo mu irin wa'annan lokuta, dan ya goge mu kurakuranmu da kusakuranmu da laifuffukanmu da muka aikata. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ba mu dacewa. Sannan kuma dan Allah tabaraka wa ta'ala ya lillinka mana lada, ya ba mu lada wadda take mai ɗimbin yawa saboda tausayi gare mu, ya ɗaga darajojinmu. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan baiwa. Ya ku yan uwa musulmi, kasancewar wannan ita ce juma'a ta ƙarshe cikin watan Sha'aban. In Allah ya yarda ko da wata juma'a za ta sake dawowa wato cikin watan Ramadan ne. Don haka muka so kenan mu ambaci wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da ganin wata. Abu ne wanda yake wato sananne a wajen malamai, musamman wato malaman fiqh cewa da malaman hadisi, cewa watan Ramadan baya tsayawa sai da ɗayan abubuwa guda biyu. Hanyoyi guda biyu ne wanda ake tabbatar da ganin wata a musulunci. Hanya ta farko shine wato a ga watan da ido, gashi an gani. Hanya ta biyu shine ba a ga watan ba, to sai mu cika shi watan Sha'aban din, mu cika ya kai 30. In dai ya kai 30 ko ma ba mu gan shi ba, kawai wata ya ƙare, tunda watan musulunci dai baya fin 30. Watan musulunci baya wuce 30. Watan bature ne yake karawa yake dora har akan 30 wani watan, amma watan musulunci dai iya kashi 30 ba ɗaya 30 shikenan. Da haka hanyoyin nan guda biyu su ne hanyoyin da ake tabbatar da wato ganin wata a musulunci, ko ma wane wata ne, ko dai kun ga watan da idanku ko kuma ba ku gan shi ba, to amma sai ku da cike lissafi ya kai 30 shi wannan watan, ko ma wane wata ne. Daga nan kawai wannan watan kowanne ne ma wato ya cika. Don haka bisa ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan kun ga wata, wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku sha ruwa a aje azumi kenan ayi sallah shi ma saboda kun ga wata. Fa in gumma alaikum, amma idan aka zo aka yi muku duhu yammacin duniya ko yammacin garuruwanku, sai ya kasance wannan duhun ya hana wato ku ga watan, sai manzo Allah ya ce fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman. To shikenan shi sha'ban din ku cika shi ya kai 30. In ma Ramadan din ne ku cika shi ya kai 30, daga nan kawai shikenan ku yi sallah, tunda dai ƙarshen wata kenan baya dorawa akan haka. Dan haka kenan ya ku yan uwa musulmi, a ka'idar musulunci ba a wato yin azumin Ramadan bisa ga wato lissafin kalandire. Mu mun riga wato muna da shi a lissafin mu, kawai mu tsara ma kanmu cewa kawai rakkaza ne za a fara Ramadan, kuma rakkaza ne Ramadan za a kare. A'a, yau hakun ga watan da ku gani aka ce za a yi lissafi, ya aka yi tun kayan sati biyu kun yanke hukunci? Ya aka tun kayan sati guda kuka yanke hukunci? Ba sai ranar ta zo ba. Yanzu yau ba 29 muke ba, to ko yanzu ba mu iya yanke hukunci. Kaga dai mun zo ƙarshe, ana tunanin wato an zo ƙarshen Sha'aban, to ko yanzu ba mu iya yanke hukunci. Domin me? Saboda ai ranar ba ta faɗi ba, sai ranar ta faɗi a sa ido a gani, in ba a gani ba sai a cika shi ya kasance 30. To ya aka yi za ku zo ku tsara ma kanku kawai tun farkon shekara ma kawai ku tsara ma kanku cewa kawai rakkaza ne Ramadan ɗin shekara ta kaza kawai za a fara, kuma rakkaza za a yin sallah. Ha, wannan ba tsari ba ne ba na musulunci. Tsarin musulunci za ku gina al'amuran ku ne bisa ga in kun ga wata kawai. In ba a gani ba sai ku cika, ko ma wani wata ne sai ku cika shi ya zamanto wato 30. Jama'a musulmai da dama suna kusakurai cikin al'amuran da ya shafi wato wata wanda yake na hijiriya. Akwai al'amura da dama wanda malamai suka ce ba su inganta sai kayi aiki da watan hijiriya. Yanzu misali kamar hidda zakka, don da za a hidda zakka kamata ya zanki aiki da watan hijiriya, ba ana aiki ba ne ba da watan wato meladiya. Ka ce l'an 2025 yanzu miki, don haka kawai kai ran kaza za ka zanki hidda wato zakkarka, ba daidai ba ne ba wannan. Ka zanki hidda zakkarka bisa ga tsari na watan hijiriya. Haka nan ko kuma macen da aka saki, iddata da za ta yi, ta yi lissahi da watan hijiriya, watan musulunci.
Haka nan macen da za ta yin takaba, zaman takaban da za ta yi, za ta yi lissafi ne da watan musulunci, ba da watan bature ba jama'a. Don haka kenan wajen kuma mu tabbatar da wannan ganin wata ɗin, shin jama'a sai kowa ya ga wata? Wannan shine tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji mutum yana cewa ni sai na gani in ɗauka, sai na gani in aje. A addinin wa wannan? Ko kuma al'ada ce kake, ko kuma jahiliya ce ka ɗauko kake aiki da ita? A addinin Annabi Muhammad dai to ba haka lamarin yake ba. In dai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kake bi, musulunci kake yi, to wannan maganar da ka faɗa ba haka take ba a musulunci. In ka ce ita za ka yin aiki da ita, to har ma ka wuce gaban annabi, dan manzon Allah shi ma ba gani yake ba sannan ya ɗauka, ba gani yake ba sannan ya ɗauka. A rayuwar shi shekarun da bai gani din ba sun fi yawa, zuwa ake kawai a gaya mai a ce kawai an ga wata. Idan ya tabbatar da adalcin mutumin kawai shikenan, sai ya ce to shikenan jama'a, kawai a ɗauki azumi. Idan bai tabbatar da wato adalcin mutumin ba ko imanin shi, zai ce kai imani da Allah? Ya ce na eh, na yi imani da Allah. Kai imani da cewa ni manzon Allah ne? Ce eh, na yi imani da cewa kai manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya ce to a ɗauki azumi. Ga hadisi, Abdullahi dan Umar yake cewa tara annasul hilal, mutane sun hita su ga wata, sun hita suka zura ido su ga wata. Don haka sai Allah ya sani na gan shi, sai na zo fadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu, sai na ba manzan Allah labari bi anni ra'aituhu, da cewa ni wana ga wata ya rasulullahi. To kaga tunda Abdullahi dan Umar ne, ai manzan Allah ya san Abdullahi dan Umar sani mai kyau, ba sanin shanu ba, sani na kirki. Domin Abdullahi dan gidan Umar ne, wa dan gidan Umar dan Khattab, wanda shi ko Umar ai su ne makusantan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma shi Abdullahi din wanga wanda ya ce ya ga watan, ai akwai ƴar uwar shi gidan manzan Allah tana aure. Don haka har kwana yana yi gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan manzan Allah ya san shi, ya san addinin shi, ya san imanin shi. Mutum ne mai imani Abdullahi dan Umar, mutum ne mai bin sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin sahabbai ana ganin ma babu wanda ya kai shi wato wurin bin diddigin sunna, baya ɗauka, baya daga kafa, baya saurarawa, inda sunna ta ce nan za ya aje kafar shi, baya sabawa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato yayi balaguro ya tafi Makka dan ya je aikin haji ko umara, wuraren da manzon Allah ya tsaya saboda wata buƙata, to shi in ya zo koma baya da buƙata sai ya tsaya wurin ya danya da zango, saboda annabi ya dan tsaya wurin, saboda tsababbin sunnan shi. Dan haka kenan ya ku yan uwa musulmi, wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa, da sauran hadisai ma suna tabbatar mana da cewa shahadan mutum guda ɗaya, mutum ɗaya ya ce lalle ya ga wata ta isa ga musulmai, ba sai kowa ya gani ba. Kace sai kowa ya gani, ai akwai wanda har ya mutu ba za ya ganin ba, dan ba ma ya da idan. Shikenan kenan kawai shi azumi ya faɗi gare shi ko kenan kawai kai yayi azumi irin wannan mutum. Kuma babu wani dalili a musulunci da Allah ta'ala ya ce faman shahida minkum shahara, ba a nufin cewa wanda ya gani da ido, ana nufin wanda ya halarci lokacin, Allah ya kai rayuwar shi lokacin, shi yake nufi. Don haka kenan jama'a, Abdullahi dan Umar ya ce da na ga watanni sai na zo na gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama wato sai ya yi azumin, kuma sai ya umarci mutane da cewa su ma su yi azumi. To ya ku yan uwa musulmi, wato yana daga cikin matsaloli wa'anda kullum ake ta samun cece ku ce akan su wato tsakanin musulmai, shine maganar ganin wata. Shin duk duniya za a yi aiki da ganin watan mutum guda, ko kuma a'a duk ƙasashen da suke maƙwabtaka da juna za a yi aiki da ganin watan mutum guda, ko kuma a'a duk dai ƙasa guda za a yi aiki da ganin watan mutum guda? Wannan ko bisa ga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa saumukum yawma yasumun nas wa asawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yuftiru nas. Azumi wato ana ɗauka shi ne radda mutane duka ke ɗauka. Haka nan shan ruwa ma ana shan ruwa ne radda mutane duka suke shan ruwa. Jama'a kenan dan haka da wannan hadisi bisa ga ingantacciyar magana a cikin addinin musulunci shine ba a yin azumi sai tare da juna, ba a kuma ajewa kuma sai tare da juna. Don haka kenan malamai suka ce yanzu misali ka kaddara kai sai ka ga wata, da ka ga wata sai ka sanar da shugabanni cewa kai ka ga wata, sai suka ce kai Wannan mutumin mu ba mu yarda da shaidar shi ba, don haka ba mu yarda da cewa an ga wata ba. To kai da kanka kai ma ba ka ɗauka azumin, ko da ka gan shi, ko da ka gan shi, tunda azumi ibada ce wadda tare ake yin ta da jama'a, ba ka yin ta kai kadai. Idan ka ware azumin kai kadai, kuma kai kadai za ka taya kai idi, kai kadai za ka yin sallah. Don haka kenan wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mu kenan ibada ta azumi jama'a tare ake yin ta da al'umman musulmi, ba ka warewa kai kadai ka yi ta. Kuma in aka ce kuma an gani a ɗauka, kuma ba ka tsayawa wato kana kewaye kewaye, ɗauka za ka kawai tare da mutane, saboda tare da jama'a ake ɗauka, so ake a ɗauka tare da jama'a, so ake a aje tare da jama'a. Wannan kenan bisa ga doron maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba maganar son zuciya ba. Kaga mutum wato an ɗauka ya ƙi ɗauka, kuma an aje ya ƙi ajewa. To ina kake da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da manzan Allah ya ce as-sawmu yawma yasumun nas, radda mutane ke yin azumi, radda ake yi tare ran, wannan shine azumin gaskiya, wannan shine azumin gaskiya, shine azumin daidai. Kuma radda za a ajewa, kuma radda mutane ke ajewa, shine ajewa ta daidai. To kai sai ka ware. Me dalilin ka kai da ka ware? Ina kai za ka kawo hujjar da za ka kare kanka a musulunci? Ka san musulunci ba san rai ba ne ba. Kawai ni haka nan nake so. Wani mutum nan saboda tsabar san rai ma in aka ce mai dibahin kai azumin nan wa gobe za a yin sallah, diba ka ga hota can ya tsaya, sai ya ce ba ni diba. Wai ba ma za a diba ba saboda kai ya gani hujja ta tabbata akan shi. Dan haka kenan bai ma diba ba, dan haka ba wallahi ko baka diba ba ta tabbata kanka, ko baka diba ba wallahi ta tabbata. Kuma haram ne yin azumi ran sallah, haramun ne yin azumi ran sallah jama'a, kowa ya san wannan, kowa ya san wannan. Da haka haramun ne kai azumi ranar sallah. Kai ka kaddara ko da ma ba a ɗauke shi tare da kai ba, sai ya zamanto gobe za a yin sallah, kai kuma yau 27 ke gare ka ko 28 ke gare ka, dole ne ka aje. In aka yi sallah daɗa daga baya ka zo ka yi ramuwa. Amma ba a azumi ranar sallah. Don haka kenan ya ku yan uwa musulmi, bisa ga doron wannan hadisi sai malamai suka yi maganganu guda uku. Cewa magana ta farko, shin idan mutum guda ya ga wata, wannan ganin watan nashi ya ishi duniya duka? To magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, shin idan mutum guda ya ga wata, wannan ganin watan nashi ya ishi duk ƙasashen da suke kewaye da wannan ƙasar da ya gani ɗin shi? Misali ɗan Nijar ne ya ga wata. Kenan yanzu wannan ganin watan da ɗan Nijar ya yi, dole ne Najeriya su ɗauki azumi, dole ne Chad su ɗauki azumi, dole ne Mali da Burkina su ɗauki azumi, dole ne duk sauran ƙasashe da suke kewaye da suke kusa da Nijar dole ne su ɗauki azumi. Wannan ita ce magana ta nawa? Ta biyu. To magana ta uku, ƙarƙashin dai wancan hadisin, magana ta uku, tunda an ce shi ibada ce tare ake yin ta da jama'a, to magana ta uku shine idan mutum ɗaya ya ga wata a Nijar, dole ne kenan gaba ɗayan Nijar su ɗauki azumi. To jama'a kun ga wannan magana ta uku, to ita ce maganar da ake tafiya a kanta, ita ce maganar da a yau duniya kenan ake aiki da ita. Kuma wannan maganar ita ce abin da wato Sheikhul Islam ya ɗauka akan cewa wannan shi ya fi inganci, domin ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin sahabbai ana samun bambanci tsakanin ganin watan Madina da ganin watan Sham. Akwai wata shekara wadda wato 'yan garin Madina kenan suka ɗauki azumi ranar Juma'a, 'yan Sham kuma suka ɗauke shi kenan ranar Asabar. Kenan ana samun irin wannan bambanci. Da haka kuma irin wannan bambancin tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa kenan wannan ko yanzu kenan shine ake tafiya akan shi, kuma shine abin da ya fi inganci. Don haka kenan jama'a, idan mutum guda wato ya ga wata a Nijar, ya sanar da wa'anda ya kamata ya sanar da su, suka fitar da sanarwa suka ce to shikenan an ga wata jama'a, ya tabbata an ga wata, don haka gobe ne farkon Ramadan. To wannan shine kenan yake zama wajibi kowa ya ɗauki azumin, kuma kayi aiki da wannan hadisin kenan, a saumu yawma yasumun nas wal fitru yawma yuftirun nas, kayi aiki da wannan hadisi. Dan haka da ake magana akan cewa kenan ita ibada ta azumi ba a yin ta sai tare da juna, ma'ana ba a yin ta sai tare da ƙasar ku duka baki ɗaya kenan, a ɗauka tare kuma a aje tare tare da yan ƙasar ku. Idan ka ware warewarka ba a san me hujjar ta ba, me dalilin ta ba. Sannan kuma jama'a akwai abin da nake so in yi tsokaci akan shi a wannan wato matakin. Sau da yawa za ka ga idan irin wannan ranar ta zo, wadda wato shine ranar ganin farko, radda ake fara tsammanin cewa za a iya ganin wata, to.
To sai ka ga mutane kenan suna ta bubbuga waya, a buga ma wannan waya, a buga ma wannan waya, wai malam wane ya tabbata an ga watan nan. Alhalin kuma tana yiwuwa shi wannan malam wane ɗin baya daga cikin masu hidda sanarwa ta ƙasa baki ɗaya. Kana tambaye shi, shi ma ai jira yake yi. Abin nufi jama'a, duk wanda ya ga wata zai isar da shugabanni ne wa'ancan wa'anda suke hidda sanarwa ta bai ɗaya, tunda mun ce azumi ba a yin shi sai tare da ƙasa duka baki ɗaya ko. To idan ku 'yan Difa sai ku ga wata, to ku kaɗai za ku yin azumi ko kuma duk ƙasa za ta yin azumi? To ku za ku iya sanar da duk ƙasa su yi azumi ko kuma a'a, akwai wakilai shugabanni su za su ba da wannan sanarwar? Shugabanni su za su ba da sanarwa ta bai ɗaya. In kai ɗan Difa ka ga wata, to sai kai ƙoƙarin sanar da wa'ancan. In ka sanar da su, su za su yin sanarwa, su fito gidan tele, su fito cikin yanar gizo, su ba da sanarwa ta cewa kenan shi kenan wato an ga wata, gobe ne farkon azumi, a ɗauki azumi. Abin da nake so in kai gare shi in nuna muku ya ku 'yan uwa musulmi, misali yanzu idan muka samu labarin an ga wata a Difa, an ga wata a Tilaberi, an ga wata a Gingime, an ga wata a kaza, duk wannan yanzu bai ishe mu ba tukunna. Yanzu sai wa'anda suka ga wannan watan kenan sun isar da labari kuma an karɓi maganarsu, an yarda da ita, an sanar da jama'a ta ƙasa baki ɗaya, an ce a ɗauki azumi. To a lokacin nan ne kenan yake zama wajibi, daɗa a lokacin nan ne ya zama farilla. A lokacin kowa sai ya ɗauki azumi, kuma a lokacin sai a yi sallah asham, a fara salatar tarawih kenan a fara yi, saboda ya tabbata kenan. Ma'ana wai ganin ɗaiɗaiku ba ya yi sai in kenan sun isar da labarin kuma ƙasa baki ɗaya ta ba da umarni. Shi nake so mu kai gare shi. Mu fahimci cewa ana samun irin wannan. Yanzu idan liman ya zo ya sallar isha, ya tashi za ya tashi, sai a ce malam an waga wata. Aha, ina ai an gan shi gari kaza, malam ba ku da labari. Wannan ganin da aka gan shi, shin ƙasa ta ba da sanarwa ta bai ɗaya? Baka ji an ce maka ba shi ibada ta azumi tare ake yi da juna. Wannan shaidar da suka gayi, in an yarda da ita aka ba da ta ga ƙasa baki ɗaya, to sai mu fara asham. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Shi kuma wannan labarin da ake badawa ba dole ba ne limamin garin ku shi za ya ba da wannan labarin. Tana yiwa shi ma mai saurare ne yana jira, ba shi ke ba da wannan labarin ba. Masu ba da wannan labarin akwai waɗanda aka ɗaura ma wannan nauyin, su ne wannan nauyin ke kansu. Don haka jama'a mu fahimci wannan da kyau, cewa idan an gan shi a wani wuri, wannan ganin na wannan garin ba shi ne zai isa ya wajabta muku ba duk ƙasa gaba ɗaya ku ɗauki azumi, sai in sun isar da labari can kuma daɗa daga can a baza ma ƙasa. Daga nan shikenan sai ya zama wajibi, sai kuma kowa ya ɗauka. Saboda inda haka nan ne, 'yan garin Difa su sun ga wata, mu nan ba mu gani ba, to kenan su kaɗai za su azumin kenan. 'Yan wancan garin su ma sun ga wata, su ma su kaɗai za su azumin. Haka kowa za yin nashi, a samu azumi kamar biyar daban-daban. A'a, in an ji an ga watan kenan, saboda ai shi wanda ya ce ya ga watan tukunna sai in ya isar da labari kuma an yarda da shaida shi. Inda za ka fahimci wannan, Abdullahi dan Umar da ya ga wata, shi ya fita ya ta gaya masahabbai cikin garin Madina, ya ta yi kuwa yana cewa na ga wata, ko kuma ta yaya wajen manzan Allah, ta yaya wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzan Allah na shugaba, sai ya isar ma manzan Allah labari, shi kuma manzan Allah sai ya hitar da sanarwa ta bai ɗaya. To wannan shine abin da ke tabbace jama'a. Don haka a gurguje, wato ba ya halatta jama'a kuma mutum ya yi azumi ranar shakka. Wace ce ranar shakka? Yanzu misali, ai yau ne ranar dubin harkoko, to sai har ka zo wajen kwantawa kawai kai baka samu labari ba, domin kun san sanarwa wani lokaci tana kai irin ƙarfe 9, 9 da wani abu haka kafin sanarwar ta bayyana. To misali kai kuma ka kwanta da wuri, sai ka ce kawai kai ni kawai na kwanta da niyya, kuma gobe kawai zan tashi da azumi kawai. In Allah ya sa an yi daidai haka nan din ne sun gayi, to kaga shikenan. In kuma Allah ya sa ba a yi daidai ba kenan, ko dai in sha ruwa na ko kuma kawai in wuce da azumi. A'a, to ai kaga ranar shakka ce kenan, cikin shakka ne ka ɗauke shi, babu tabbas kenan. Azumi ba a mai hakan. Azumin Ramadan sai ka ɗauka ne wato bisa ga yaƙini, ka bari in ka tabbatar da haka nan ne sai ka ɗauka. In kun ba haka nan ba ne kenan ba za ka ɗauka ba. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin wato hukunce hukunce ko ladubba na wato in an ce an ga wata, na farko ga wanda ya ga watan, ga addu'ar da musulunci ya karantar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ya faɗa cikin hadisin Tirmidhi. In ka ga wata sai ka ce Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wa salamati wal islam wa tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Wannan addu'a ita zaka gai. Abu na biyu, idan an ce an ga wata, shine kowa ya horin ciki. Abinda ake so gare ka kai musulmi kenan, kawai ka samu damuwa, Daɗa daga nan shikenan, daɗa daɗa shikenan, wallahi tarihi. Haba ya kai bawan Allah, wai azumin nan wa ya kashe? Tun kafin mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana yin shi, kuma har yanzu akwai masu yi, kuma masu yin masu fi lahiya. Kai wallahi akwai hikimar da ta sa Allah ya samu zankin wannan azumin duk shekara shekara. Dan saboda wani yan azumin nan ba farilla ba ne ba, ba wajibi ba, ba zai zankin shi ba. Shi kuma yin nashi yana ƙara ma lafiya. Akwai abubuwan da wannan yunwa ita ke kashe su cikin jikinka na cututtuka, da wani yawan kitse da wasu cututtuka, wannan yunwa ita ke kashe su. Hikima ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka kai horin ciki, ita ni'ima horin ciki ake yi da ita. Kai horin ciki kamar dai ka samu wata riba. Eh, kaka dinga samun damuwa, ai dada daga yau dada ta shikenan tarihi. Ba wani tarihi, kawai shikenan, kawai rahama ce kawai ta sabka gare ka. Jama'a, in kuka lura, wallahi in aka ware Ramadan ɗin nan sai ka ji ma kawai kamar ma ka a daina, kamar ma a ci gaba da yi, saboda rayuwa cikin shi ta hi daɗi. In aka hita daga cikin tuto shikenan wadada. Musamman ma wanda suke talakawa, ma wanda suke miskinai, wanda ake dan ta taimaka musu cikin azumin nan. Ya azumin yana wuce sai arka ne, ba abin da suke gani sai wahala. Kenan wannan shine abu na biyu ya kuyan wa musulmi. Abu na uku shine wato maganar niyya. Ana son wato kana ganin watan azumi, wato ka ɗauki niyya cewa a matsayinka wanda azumi ya zama wajibi gare ka, ka bige duka kwanakin duka, ka bige watan baki ɗaya da niyya ɗaya na cewa gaba ɗayan watan nan zan azumce shi baki ɗaya. Saboda kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda bai kwana da niyya azumi ba, in dai azumi ne na farilla, baka kwana da niyyar shi ba, to baka da azumi. To a madadin a ce misali yanzu misali kullun sai ka yi niyya, kowace rana sai ka mata tata niyya. Kaga in ka yi niyyar duk azumin duk watan baki ɗaya, kaga ya fi ma sauƙi. Wannan shine fatawa Imamu Malik. Amma duk da cewa wasu suna ganin cewa dai in ka ɗauki kullun kullun ɗin kuma wato zai fi. Manzo Allah dai cewa ya mallam yubayyita siyama min al-layli fala siyama lahu, duk wanda bai kwana da niyya azumi ba baya da azumi. To amma kenan Imam Malik sai yake ganin cewa ka ɗauke watan baki ɗaya da niyya guda kaf shikenan. Amma in wani uzuri ya zo ma wanda shi wannan uzurin ya sa kuma ita niyya sai ta yanke, kamar kai balaguro ko mace ce al'ada ta zo mata, to yanzu kuma in ya gama balaguran ko kuma jinin al'ada ya ɗauke, sauran kwanakin da kuma suka yi saura kuma sai ka ƙara bige su da niyya guda. Wannan shine abin da wato ya fi. Sannan kuma magana cewa azumi dole sai an kwana da niyyar shi, wannan ana magana azumin farilla kenan, banda azumin nafila. Azumin nafila kamar wara haka ma in baka ci komi ba, ka buga ka buga abin ma ya ƙi samu wanda za ka yin karin, kawai sai ka ce to kawai azumi ma nake, kuma yayi. Saboda da kai wahalar banza, gari kai mai digi. Don haka wannan kenan ya koyan uwa musulmi. Sai wani abu guda ɗaya da muke so wato mu tambihi akan shi, cewa mu sani ya koyan uwa musulmi, wato bai halatta ga mutum musulmi ya ba da kariya ga wani mai ɓanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya tsine ma, Allah ya ebe ma mutunan da wato ya ba da kariya ga wani mai ɓanna don ka a yanke ma wannan mutumin hukunci. Ku saurara ku ji lokacin da wannan almar'a almakhzumiyya ta yi sata lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sahabbai suka ce kai Usama, kai muke ganin wa manzon Allah na son ka ƙwarai, kai ne hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan haka je ka manzon Allah magana ka a yanke hannunta dan Allah, saboda kana da makami wajen annabi, je ka gaya mai da Allah ka a yanke mata hannu. Usama ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ran shi ya ɓace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko Fatima ce ta yi sata, ko Fatima ce ta yi sata ƴata, wallahi sai na yanke hannunta. Kenan ba daidai ba ne, haramun ne a samu wani mabannaci wanda yake aikata wani aiki na asha cikin al'umma, mugun aiki, amma a samu kuma al'umma musulmi wasu zo su bashi kariya a garin, su bashi kariya har masu hana aikin ma a kashe wani. Abin da yasa kenan nake faɗar wannan, a jiya a wani gari daga cikin ƙauyukan da suke kusa da Maraɗi, akwai wani garin da aka kashe wani polis saboda su wannan polisan sun tahi dan su kama wani mai sayar da ƙwaya, wani mutum da yake nan shahararren mai wato harkar ƙwaya, sun je su kama shi, su kuma 'yan garin kenan suka taso ma polisan, har 'yan garin kenan suka yi sanadiyar kashe ɗaya daga cikin polisai, kuma tun jiya ya rasu, kuma tun jiya aka binne shi. To kenan ba daidai ba ne ba haka nan. Ba mu ce wato su polisai ba su da laifi ba, su ma polisai suna da nasu laifuffuka, amma dai idan suna da nasu laifuffuka, ai kuma ku laifin da kuka yi ya ku al'umma, ku kuma laifin da kuka yi, ku kuma kashewa ma kuka yi. Kisa kuma ai yana daga cikin kaba'ir zunub, manya manyan zunubai. Da haka kenan ya kamata mu ji tsoron Allah. Wataƙila ko dan yana ɗan uwanka, wataƙila ko dan ya baka wani abu, Ka sani tsinuwa Allah da ta haukanka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allah, Allah ya tsine ma, Allah ya ebe ma mutunan da wato ya ba wani mabannaci kariya, ko ka bashi gida, ko an biyo shi da gudu ka buɗe mai kowa ka sa ya shige ka rihe. Duk wannan kai Allah ya tsine ma wanda ya wannan aiki. Baya halatta a musulunci. Mu musulmai ne, akwai tarbiyya wadda addinin musulunci wato ya dora mu akan ta, ita ya kamata wato wajibi mu bi ta. Jama'a, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu albarka a cikin rayuwa baki ɗaya. Allah ya amintar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba cikin al'amuran mu duka baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wani al'amari wanda ya sha gaban mu yadda me mu, Allah kai mu maganin shi ya Allah. Allah, muna tawassali gare ka da sunayenka da siffofinka akan imanin mu da kai ya Ubangiji Allah. Allah ka share mana hawayen mu, Allah ka kawo mu sauƙi ya Ubangiji Allah. Ya Allah ka kawo mu sauƙi, kuma Allah ka hore mana abin da za mu yin wato azumi na watan Ramadan da kuma abin da za mu yin alheri wato mu hidda mu ba wasu bayan Allah. Allah ka hore mana wannan duka baki ɗaya. Ya Allah ka karɓa ayyukan mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka sa mun ga wannan wata wato ya tsaya lafiya. Kuma muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka nuna mu ƙarshen shi lafiya. Kuma ya Allah muna roƙonka Allah ka sa mana daga cikin masu samun babban rabo a cikin wannan wata. Sai a tsaya tsayar da sallah.